Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Ba Riba. Bayan Mamma ta gama bawa Affan labarin abin da ya faru, haka ta zauna ta ci kukanta sosai, ta share hawayenta ba tare da Affan ɗin ya hana ta ba, sannan shi kuma cikin kalamai masu kwantar da hankali ya ci gaba da lallashinta, yana kwantar mata da hankali tare da tabbatar mata da cewa babu wani abin da Sahura ta isa ta yi mata. Duk wani barazana da za ta yi, Mamma ba za ta bata kuɗin da ta ce ta bata ba, sannan shi kuma Alhajin aiga ta gashi nan. Sahura Cingam. A zahirin gaskiya abin da ta faɗa wa Mamma ta wani fannin haka ne, sai dai ta wasu ɓangarorin ta yi ƙarya, domin dama tun farko ba don tausayawa ta yi abin da ta yi ba. Sannan kuma wannan nurse ɗin ita ma ba don ta tausaya ba ne ya sa ta ba da shawarar da ta bayar. Wannan duk shirinsu ne domin bakin su ɗaya. Tsawon shekarun nan ba su da wata sana'a sai damfarar mata ire-iren Mamma ta wannan hanyar. Za su shirya abin ne kamar yadda ya faru da Mamma. Kuma sai su zo suna yi musu barazana, suna karɓar kuɗaɗe a hannunsu. Kuma wata gaskiya da Mamma bata sani ba shine a wancan lokacin mahaifiyar Habib bata rasu ba, ita ma tana cikin matsala ne makamancin wanda Mamma ke ciki, sai dai akwai bambanci ta wasu ɓangarorin. Kuma kamar yadda su Sahura suka yi dabaru suke cin kuɗin Mamma, haka ita ma waccan matar. Kuma wannan ita ce sana'arsu da ita suka dogara, domin yanzu abin ya kai ya kawo har ma'aikata ne a ƙarƙashinsu masu yaudaran mutane ta fannoni da dama, suna cin kuɗin jama'a hankali kwance. A ɗan fusace ta shigo haɗaɗɗen falon da ya ginu da kuɗin jama'a. Ta dubi Sahura da ke zuƙar sigari hankali kwance, ga kuma 'yar ɗagwas a gefe tana busa shisha cikin jin daɗi. A ɗan harziƙe matar da ba za ta wuce sa'anni da Sahura ba a shekaru ko ma ta ɗan girme ta tace, "Cingam, wani irin shashanci kika je kike ƙoƙarin yi a gidan Alhaji Bashar? Wato ba dan na tura Salame a matsayin 'yar aikin gidan ba domin ta dinga kawo min rahotanni akan abubuwan da kike yi, da ba zan ji labarin wannan shirman ba ko? Akan me zaki je ki yi mata barazana akan ta baki 10 miliyan ko kuma ta haɗa aurenki da mijinta? Hauka kike yi?" Tunda ta fara maganar Sahura take a yadda take, ko ƙala bata ce mata ba, har sai da ta ji ta kai aya, sannan ta dube ta tace, "Yayye kenan, ai ina ga lokaci yayi da zan dinga abubuwa na kai tsaye ba tare na yi shawara da ke ba." Sahuran ta faɗa hankali kwance tana kallon matar ta kira da Yayye, wacce ta kasance ‘yar uwar cin mushenta, sannan kuma nurse ɗin da suka yi wancan aikin na Mamma a tare. Eh, tare da bata shawara ta shirme ba, domin gashi da baki nemi shawara ta ba, kika je kika yi gaban kanki, kuma kina sane ɗanta Afan ya ji komai, to yanzu dai ta sanar da shi komai da komai. Ina ga kuma watan tonuwar asirinmu ne yayi, saboda haka sai ki fara shiri, kin ji daɗi ai. Yayye ta faɗa cikin fusata tana zama ragwajab a saman kujera mai cin mutum uku, domin ƙiba gare ta ba a cewa komai. Cikin halin ko in kula Sahura ta ce, "Ni wannan bai dame ni ba, muddin burina zai cika na auri Alhaji Bashar 11. In ta kama ko ta hanyar asiri ne ban damu ba, ko me zai je ya dawo, ni dai kawai na aure shi, domin ta hanyar aurensa ne sauran burika na za su cika." Wani shegen kallo Yayye ta bi Sahura da shi, sannan ta ja kwafa cikin kufula, ta buɗe baki za ta yi magana. ‘Yar ɗagwas da tun farkon fara musayar yawun nasu ta dakata da abin da take yi tana sauraron su, har sai ta ji sun yi shiru gaba ɗaya, yasa da wata iriyar murya mai cike da mamaki ta ce, "Cingam, big Yayye, ku dakata, wai wani Alhaji Bashir 11 ɗin kuke magana a kai? Kamar fa Affan ɗina na jikin ambata," ta faɗa tana wani kafe Yayye da idanu, da kallon mamaki duk suka bi ta da shi. Kafin cikin ƙarin kufula Yayye da aka kira da big Yayye ta ce, "Dama Alhaji Bashar ɗin biyu ne da kike tambaya ta a kai, kuma shi ɗin wanda kika sani a kansa muke magana. Sannan me kike nufi da kike faɗin Affan ɗinki? ‘Yar ɗagwas, ki kiyaye ni fa, ba ni da kyau, kin fi kowa sani." Yayye ta ƙare maganar tana ware idanuwanta akan ‘yar ɗagwas. Wani shagen murmushi ‘yar ɗagwas ta yi ta ce, "Big Yayye tamu, kar ki damu fa, ba wani abu bane, dama tambaya kawai na yi kuma kika bani amsa, to ai shi kenan." Ta faɗa tana jan maganar tare da wani murmushi tana jan shisharta. Da kallon ke kuma kika sani Yayye ta bi ta da shi kafin ta ja kwafa, ganin Sahura ma ficewarta ta yi ta bar musu falon. Mahnur rufe screen ɗin laptop ɗin ta yi cikin sanyin jiki, jin da ta yi ba za ta iya jure ganin halin da Mamma ɗin take ciki ba. Allah ya sani bayan jin wannan labari da Mamma ta bayar sosai tausayinta ya kama ta, tana kuma mamakin yadda duk tsawon wannan lokacin Alhaji Bashar bai taɓa ankarewa da wannan lamari ba. Gefe guda kuma tausayin shi kansa Habib ɗin ta ji ya shige ta, duk da ta gefe guda na labarin da Mamma ta bayar Mahanur ɗin tana takaici tare kuma da mamakin Alhaji Bashar ɗin yanda ya zauna ya tsara ƙarya da ya ce wai mahaifinta ya cuce shi kuɗaɗe sannan ya bar ƙasar bayan ya shirya wa kansa mutuwar ƙarya.
Bayan kuma a zahirin gaskiya ba haka lamarin yake ba. Wani tsanar Alhaji Bashar ɗin ne ta ji ya sake ninkuwa a cikin ranta, ta ji ko ta halin ƙaƙa ne ma dole ta raba shi da farin cikinsa, tunƙahonsa da kuma madogararsa, wato dukiyarsa da kuma siyasarsa. Sai dai kafin wannan dole ta fara ta cikin gida, da kuma wannan dalilin ne yasa ta yarda da auren Habib ɗin. Sai kuma gashi cikin sa'a ta samu abin da za ta fara amfani da shi wurin ruguza farin cikin Alhaji Bashar ɗin. Ta yi alƙawarin ba za ta cutar da Mamma da iyalanta ba a wannan fansa nata, sai dai dole Habib da Mamma zuciyoyinsu za su raunana. Kallon sikirin ɗin wayarta take yi tun ɗazu, idanunta akan lambar Habib da ta lalubo ta ƙurawa idanu kamar mai shirin haddace ta. Tunani take yi akan shin ta kira shi ne ko kuwa. Maisha ɗago kai ta yi tana duban Mira da ke zaune tana yi mata nasiha akan yadda duk ta bi ta ɗaura wa kanta damuwa na wannan abu da yake faruwa. Ko shi kansa Bafa ta fi shi shiga damuwa. Jin kalaman Mira kawai take yi ba tare tana fahimtar abin da kalaman nata suke nufi ba. Shigowar Mima cikin ɗakin shine ya hana Mira faɗar maganar da za ta yi. Duk suka bi ta da ido ganin yadda ta shigo kamar an jefo ta. "Ni dai babu inda za ni wallahi," Mima ta faɗa tana zumburo baki tare da ja gefe ta zauna a saman tabarmar da ke shimfiɗe. "Ai kuwa baki isa ba, akan me zaki ce ba za ki je makarantar ba?" Mira ta faɗa tana galla mata harara. "Ni dai ba za ni ba, yau Monday fa, kuma ranar da ake neman Baffa a kotu, ni dai kotun zan je," ta sake faɗa iya gaskiyarta har da juya baya akan tabarmar da take, ko takalman kafar ta ma bata cire ba. Haka ta shigo ɗakin. Uniform ɗin ma da gani ba sakawar so aka yi musu ba. "To sai aka yi me dan yau ne ranar da ake neman Baffa a kotu, shine aka ce ba za ki je makaranta ba? Ai gwara ma ki tashi ki tafi tun kafin na kwaɗe ki a wurin nan. To idan ma kin tsaya, uban me zaki je ki ne?" Shiru Mima ta yi bata ce komai ba, sannan bata daina zumburo baki ba, ita kuma Mira bata daina balbale ta da faɗa ba. Kallon su kawai Maisha take yi ba tare da niyyar ta ce komai ba, domin tun bayan waccan ranar bata ma koma gidan Mira ba, a nan gidan nasu take zaune. Ita fa gaba ɗaya ma tunaninta ya kulle, ta ma rasa ta ina za ta fara. "Anti Maisha, kina dai ji shine ba za ki ce komai ba?" Mima ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Tana juyo da kallonta kan Maisha da zuwa yanzu ta kwanta a kan gadon da take zaune. "To ni Mira me zan ce? Ai kun fi kusa, amma ni ma bana goyon bayan saboda wannan abin ki zuwa makaranta," Maishin ta faɗa tana janyo wayarta da ta yi alama na shigowar saƙo. "Ai shikenan, tunda babu mai so na, ba dai makarantar kuke so na je ba, to ai shikenan," ta faɗa tana gyaɗa kai kamar wata tsohuwar marainiya tare da tashi fu ta yi waje. Ko sake bi ta kansu ba ta yi ba. Mira ta yi dariya kawai tana girgiza kai tare da mayar da dubanta kan Maisha da hankalinta gaba ɗaya ya koma kan wayar hannunta. Tana fita bata sake bi ta kan kowa ba, ta ɗauki jakarta da ta wance kalar a gefen ɗakin Hindatu. Kasancewar su Maisha suna a ɗakin Mama Asiya ne. Ta fita daga gidan tare da tarar abin hawa sai makarantar da bata son zuwa a yau. Shiga duk wata damuwa ba naki ba ne a halin yanzu. Kina buƙatar ki kasance mai juriya, komai zai wuce, kar ki karaya, akwai haske a ƙarshen dukkan wani duhu. Zuciyarki ta fi ƙarfin wannan jarrabawar. Allah yana tare da mai juriya. Maisha tana kwance lokacin da saƙon ya shigo har ta fara karantawa, amma zuwa yanzu ta karanta sau ba adadi. Tashi zaune ta yi idanunta ƙwari akan wayar, kamar ita ce za ta bata dukkan wata gamsasshiyar amsar take nema, musamman ma akan son sanin mahalukin da yake turo mata wannan saƙo. "Lafiya kuwa?" Maisha ta juya tana kallon Mira da ta yi mata tambayar. Ajiyar zuciya ta sauke cikin basarwa ta ce, "Kalau, me kika gani?" "Ba komai, ki tashi ki shirya, zuwa anjima za mu tafi kotu. Ni kam sai kun dawo dan babu inda zani," Maisha ta faɗa hankali kwance tana komawa ta kwanta abinta. Kallonta kawai Mira take yi tana jinjina taurin kai da kafiya irin na Mima. "Jamima MZ, Jamima MZ, ke Jamima." Jin kwala kiran sunanta da ake yi ne ya sa lokaci guda da take dab da isa gate ɗin makarantar nasu ta dakata tare da juyawa tana ɗan waige-waige domin ganin mai kwala mata kiran. Murmushi ta sake mai ƙayatarwa ganin Azima ce tafe da ɗan gudu-gudunta. Tana kuma kwala mata kiran. Ƙarasowa gurin Azima ta yi tana sauke haki, ta kai hannu ɗaya ta dafa Mima da ke mata dariya, yayin da ɗaya hannun kuma ta dafa gwiwarta da shi. Bata daina sauke haki ba, tana kuma murmushi da dariya a lokaci guda. "Wannan gudu haka kamar 'yar tsana, ko na ce kamar wacce ta ci zomo? Sannu fa, ashe ke ce mai kwala min kira haka?" Cewar Mima bata daina dariyar ba. "Ke dai bari, ai tun daga nesa na hangoki, ganin zaki shige makarantar ne yasa na shige ina kwala miki kira har da ɗan guduna," Azima ta faɗa lokacin da ta miƙe suka ci gaba da tafiya suna hira cikin raha har suka ƙarasa gate ɗin da aka tare su sakamakon sun yi latti. Da yake seniors ne sai suka saka su kama kunne a matsayin punishment, kamar da gaske kowaccensu ta kama kunne. Can Azima ta ɗago ganin Hankalin seniors ɗin baya kansu, yasa ta taɓo Mima tare da yi mata alama da ido. Ai kuwa dariya suka yi tare, sannan sai da suka bari sun shammaci seniors ɗin sai suka ɗiba a guje suka yi cikin makaranta. Lokacin da seniors ɗin suka ankare, sai wasu suka mara musu baya suna dariyar ƙeta na cin zali da za su yi, domin muddin suka kama su to fa su tausaya wa kansu. Sai dai iya gudun seniors ɗin wahalar da su kawai su Mima suke yi, domin zagaye makarantar suka dinga yi, idan wannan ta yi nan sai waccan ta yi can, duk sun gama gajiyar da su, kafin kuma daga bisani suka bi ta wata hanya tare da ɓacewa ganin seniors ɗin nasu suka shige aji suna dariya. Kowace ta zauna tana sauke haki da gudun da suka sha, domin babu laifi sun sha wahala su ma. Sai da malamin da yake cikin ajin ya tsawatar musu sannan kowace ta kama kanta. Har ga Allah ita kan Mima ta manta da batun wani shiri da suke yi a makaranta dangane da abin da yake faruwa da kuma son ganin an hukunta su Aira bisa abin da suke yi da ya saba doka sakamakon tashin hankali na halin da suke ciki. Sannan kuma ba ta da waya bare su taɓo juna. Sannan ko da ta shiga makarantar ita fa bata tuna ba, sai da malamin da yake ajin ya fita kafin wani ya shigo ne Bushra ta ƙaraso wurin tare da tuna mata zancen nasu domin jin inda suka kwana. Sai dai ko kafin su tattauna wani abu mai muhimmanci sai malamin da yake shine na gaba ya shigo ajin, kuma bai fita ba har sai da aka tashi break da kusan minti 3. Mima tana lura da wani irin kallo da Aira da tawagarta suke yi mata, sai dai bata damu ba domin ta san ita dai ba za ta daku ba ko kuma su yi mata wani abun a ganinta, domin bata san shirinsu ba. Matsalar da aka samu shine lokacin da malamin zai fita sai ya kira Bushra da take matsayin monitor na ajin ta bi shi staff room. Ai kuwa kamar jira su Sabi suke yi ya fita suka taso gadan-gadan suka nufi wurin su Mima. Kujerar Azima tana gaban wanda Mima take, hakan ya sa ta miƙe tsaye hankali a tashe ganin yadda suka ƙaraso wurin su kamar za su kai mata duka. "Ku tashi ku biyo misalin alin muddin kuna son kanku da arziki," Sabi ta faɗa tana wani zazzaro idanu. Mima kamar za ta yi musu, amma ganin Azima ta yi mata alama akan tafi ɗin kawai ya sa ta miƙe tsam ta bi su suka bar ajin. ‘Yan ajin da suka san halin su Aira suka bi su da kallon tausayi domin babu wanda zai iya yin wani abu. Shi kam Naufal da yake ankare da komai da sauri ya tashi ganin sun fita shi ma ya fito. Sai dai abin mamaki sun ɓace wa ganinsa kamar almara, ya rasa inda suka yi. Yana nan tsaye cikin nazarin ta inda zai fara sai ga Bushra ta dawo tana tambayarsa abin da ke faruwa. A gaggauce ya faɗa mata, ai kuwa tare suka nufi inda suke tunanin nan ne su Airan suka kai su Mima cikin rashin abin yi, domin dama banda maganar ɗaukan su Aira a bidiyo a yau ɗin ba su tattauna yadda lamarin zai kasance ba. Su kuwa su Aira lokacin da suka fita tare da su Mima kai tsaye wurin da suka saba kai ɗalibai su ci zalunci suka nufa. "Ke kin san wace ce ni?" Aira ta faɗa tana sanya hannu ta damƙi kan Mima. "To ke uwa ta ce da zan san ko ke wace ce?" Mima ta bata amsa tana bincike kanta daga riƙon da Aira ɗin ta yi mata. "Kut, ke kuwa kin san da wa kike wannan jayayyar? Ina ga lokacin barin ki makarantar nan yayi." Cewar Rida a fusace tana ƙoƙarin kaiwa Mima bugu, amma Mima ta yi saurin yin gefe tana aika mata da harara ta ce, "Ai sai ki zo ki kore ni a makarantar tunda ubanki ne ya saka ni a makarantar. Ke kuma." Ta mayar da akalar maganar tata ga Aira da ta yi shiru kamar mai nazari. Mima ta ci gaba da faɗin, "Za ki faɗa min dalilin da ya saka kika kawo mu nan ke da waɗannan marasa aikin yin ne ko kuwa?" Sakin baki duk suka yi suna kallon Mima. Sun lura sam yarinyar ba ta da tsoro ko kaɗan. Tunda suka fara Sabi bata ce komai ba, tana dai tsaye a gefe guda tana nazarin wani abu daban. "Wannan gargaɗi ne na farko kuma na ƙarshe. Muddin kin san ba wani abu zaki yi mana ba, kada ki sake taso mu muna abu mai muhimmanci. Ko dan kin ga na zuba miki idanu bayan sanin iskancin da kike yi a makarantar nan da sunan nishaɗi, kuna azabtar da ɗalibai da suka kasance iyayensu ba su kai naku matsayi ba. To wallahi ki sani, ni Mima babu abin da ya dame ni da kowaye ubanki. Idan kika taka ni, ni ma zan saka kafa ne na murje ki. Idan kunne ya ji aka ce gangar jiki ya tsira. Azima, tashi mu je kin ji?" Mima ta yi maganar hankali kwance tana juyawa ga Azima da ke rakuɓa a gefe cikin tsoro, tana kuma mamakin ƙarfin hali irin na Mima da ta iya tunkarar Aira da waɗannan munanan kalaman, yayin da gefe guda kuma na zuciyarta yake wani irin tsinkewa na rashin dalili, duk da ta san dalilan ba zai wuce akan tsoron abin da zai je ya dawo ba ne. Ma'ana dai tana tsoron abin da su Aira za su yi wa Mima, don yanda ta san su ba za su taɓa ƙyale abin da ta yi musu a banza ba. Lokacin da Azima take nata wannan tunanin, a daidai wannan.
Lokacin ne kuma Aira ta wani juya idanu tare da kallon Sabi suka haɗa ido da ido ta yi mata alama. Ai kuwa kankace mai Sabi ta yi wani taku a na ukun ta taka ƙarfen benen da ƙafar ta ɗaya tare da yin wani tsalle, bata dira ko ina ba sai a gaban Mima. Kafin ma ta daren sai da ta bawa Mima wani kyakkyawan hambari da ƙafa. Ta saitan fuskar Miman da yake Mima bata yi zato ko tsammani ba, shi yasa abin ya zo mata a bazata. Kwatsam sai jin saukar abu mai zafi ta yi a fuskarta, da yake kuma Sabi ta gama saita abin da za ta yi, shi yasa a take kuwa ta fasa wa Mima baki, domin haƙwaranta ne suka datse labbanta da ƙarfin da ya tilasta bakin fashewa. Mima baya ta yi ta kai hannu tana dafe bakin nata, ɗagowar da za ta yi Sabi ta ƙara kai mata naushi, duk da Mima ta yi saurin yin baya, amma sai ta same ta a gefen fuska. Daga nan kuma Sabi ta shiga kai mata duka ta ko'ina cikin mugunta, yayin da tun Mima tana karewa har abin ya gagara, domin duka ba na wasa ba Sabi ke yi mata, kuma a wurin da ta san za ta ji zafi. Ganin da gaske idan ta tsaya hallaka ta Sabi za ta yi a banza, ya sa Mima tashi tsaye daga durƙusawar da ta yi tana kare kanta cikin ƙarfin hali. Ai kuwa ta shammaci Sabi ta hanyar riƙe ƙafarta ta ɗaga ta da niyyar kai mata ƙwaƙƙwaran naushi. Aiko cikin mugunta ita ma Mima ta ja ƙafarta da ƙarfi ta murɗa. Hakan ya saka Sabi sakin ihun azaba. Sakin ƙafar Sabi Mima ta yi sakamakon kanta da ta ji yana sarawa. A hankali ta ɗaga kan nata ta mayar kan Azima da ke rawar jiki, yayin da Rida ta yi wurin Sabi tana duba ƙafar tata ko Miman ta yi mata rauni. Dishi-dishi take ganin Azima, hakan ya sa ta ɗaga hannu tana yi wa Azima dastafi. Ganin da gaske kamar za ta fita hayyacinta ne ya sa ta ɗaga idanuwanta ta kalli su Sabi, sai kuma da sauri ta nufi hanyar barin wurin. Tunaninta gaba ɗaya yana neman tsayawa can. Wani irin azababben gudu take yi cikin fitar hayyaci, ba ta ganin ko gabanta, har ta samu nasarar ƙarasawa ban ɗaki ta hankaɗa ƙofa tare da shiga. Ta ƙarasa gaban sink tana sauke wani zazzafan ajiyar zuciya kafin kuma a hanzarce ta ɗaura hannunta akan makunnan ruwan da ke gefe. Ta shiga wanke fuskarta tana goge jinin gefen bakinta da ya fara bushewa sakamakon bakin nata da ya fashe, sai kuma ta dakata cak tana duban kanta cikin madubin yayin da ta wani irin zaro idanu kafin kuma a fili ta furta, "Azima, wayyo Allah, Azima tana ina ne?" Da wani irin bala'in sauri ta baro ban ɗakin, gudu take yi sosai a tsakiyar makaranta tana waige-waige, sai dai bata ga komai kama da Azima ba, sai ɗalibai da kowa ke harkar gabansa. Hakan ya sa jiki a sanyaye ta juya da nufin komawa ciki ta ceto ƙawarta ta Azima daga hannun waɗannan azzaluman. Kwatsam ba zato ba tsammani sai wani ƙara suka ji na faɗowar wani abu daga sama. Wani irin tsayawa Mima ta yi cak sakamakon ruɗani da tashin hankali da ta ƙara samun kanta a ciki. Sauke ajiyar zuciya kawai take yi, idanunta a limshe, yayin da gabanta bai fi taku 4 ba da gawar da ta faɗo tana kwance sai malalar da jini take sakamakon kanta da ya fashe. Ihu da kururuwar da ɗalibai suka ɗauka cikin tashin hankali suna matsowa kan gawar shine abin da ya ƙara firgita Mima. A hankali ta buɗe idanunta da suka yi mata nauyi saboda tsananin tashin hankali, gabanta yana wani irin mahaukacin bugu. Daidai idanun nata suka sauka akan gawar da ke kwance tana malalar da jini. Ji ta yi kafafunta sun kasa ci gaba da ɗaukar ta saboda tsananin tashin hankali da ruɗani. Idanu waje take duban gawar Azima da ke kwance tana zubar da jini. Ko motsi bata ƙara yi ba tun bayan wani ƙaƙƙarfan nishi da ta yi wurin sau uku lokacin da ta faɗo ƙasan, daga nan kuma ta yi shiru alamar rai yayi halinsa. Duniyar gaba ɗaya ta juya wa Mima, sam ta kasa wani motsi bayan zubewa da ta yi a saman gwiwoyinta tun lokacin da idanuwanta suka yi mata arba da Azima kwance a cikin jini. Wani irin bugu zuciyarta ke yi yayin da hayaniyar ɗalibai ke amsa kuwa a cikin kunnenta, sai dai ta kasa wani ƙwaƙƙwaran motsi. Wannan hayaniyar ɗalibai suke yi da kuma faɗowar abu shine abin da ya saka su Naufal dakatawa tare da kallon juna cikin wani irin tashin hankali, sai kuma a tare suka juya tare da fita harabar makarantar gadan-gadan. Suka doshi inda ɗalibai ke zagaye suna surutu, hayaniya bai daina tashi ba yayin da zuciyoyinsu suke wani irin tsinkewa. Wani irin zaro idanu Bishira ta yi lokacin da ta ƙarasa wurin, idanuwanta suka sauka akan gawar Azima da ke tsakiyar wurin. Wannan ne ya jefa ta cikin tashin hankali. Sai dai ko kafin ta yi wani yunƙuri sai idanun nata suka sake sauka akan Mima da ke zaune dirshan a ƙasa. Ta kafa ma guri guda ido kamar dai wacce ba ta cikin hayyacinta, ko kuwa tsabar rudani da tashin hankali ne ya gusar mata da hankalinta na ɗan wani lokaci. Da gudu Bushra ta ƙarasa tare da tallafo Mima tana kiran sunanta. Kallonta kawai Mima take yi ba tare da niyyar amsawa ba, sai kuma a hankali ta mayar da kanta ga gawar Azima. Take kuma hawaye suka balle mata. Ta yi ƙoƙarin ƙwace hannunta daga riƙon da Bushra ta yi mata domin ta ƙarasa ga Azima. Sai dai lura da abin da take shirin yi ne ya sa Bushra ƙin sakin hannunta. Girgiza.
Mata kai kawai kurum ta yi cikin wani irin yanayi ta farta, "Don Allah Mima, ki nutsu." Kasa nutsuwar kuwa Mima ta yi, domin babu ma nutsuwar a tattare da ita kwata-kwata. Gaba ɗaya tunaninta ya tsaya cak, ba ta da wani buri da ya wuce ta ƙarasa ta shafa fuskar Azima don ta tabbatar wasa Azima take yi mata. Ita gani ma take yi wannan al'amarin da ke faruwa tamkar a mafarki wanda ya kasance ba da gaske ba ne, kuma ba ta da fata da ya wuce ta farka daga wannan mummunan mafarkin. Ita ya za ta yi kenan idan ba mafarki ba ne, da gaske mutuwa Azima ta yi? A daidai wannan taƙin ne kuma motar asibiti ta ƙaraso cikin makarantar da taimakon malamai da wasu securities ɗin makaranta. Aka samu aka kora ɗaliban ajujuwansu lokacin da ma'aikatan asibiti suka ɗauki gawar Azima domin ƙarasawa da ita asibiti. Sannan motar asibiti ta bar makarantar, sai aka rufe gate ɗin gaba ɗaya, ba shiga babu fita. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.